Mai girma shugaban ƙasa, muna shan wuya fa a duniya, a Najeriya nan da yawa. Ka fa kusa mutuwa fa, mataimakinka ya kusa mutuwa, duk kuna dab da kabari. A yi haƙuri a tuna saboda a ji daɗin istighfari da salatin da za a yi. A ƙoƙarta wannan VAT da ake ta labarin a sa mana, wanda fa aka sa mana yanzu ya ishe mu. Mutane, wannan waya muka yi ni da Malam Ali muna zaune a nan asibitin Kano, wani likita yake gaya mana wajen yara kusan guda 50 suka mutu a kan yunwa. Wata mata kwanaki taliya ce ta ɗauka kusa da masallacin Malam Abdulwahab, bayan biyu ta sata a cikin shago, aka kama ta, ce wallahi ta bar wasu yara ne a gida ba su ci abinci ba. Aka ce a bi ta aje aka gidan, ƴaƴanta uku ne, wallahi na zuwa da yayan sun mutu. Ta ɗauko taliyar ma ta watsa musu, ce ba ta so. Ba mutuwa ake ma yanzu, mutuwa ake da yunwa. Ya masu girma 'yan majalisu, ya masu girma sanatoci, to yanzu ku in kun yi ta mana azaba, ko kuna shiga zaƙaƙan motoci, kuna auren zaƙaƙan mata da wasu abubuwa, mu da ku duk ɗaya ne. Kafirai ne suke manzo Allah sallama cewa tunanin waye mutu. Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun. A duniya ake samun komai, in an je lahira shikenan. Alhasanatu was sayyi'at ne. A kokata wannan za ta asa wanda muke cikin ma yanzu ya ishe mu. Ma'aikaci duk an tattaka ma'aikata yanzu a ƙasar nan. Wanda ba a taka shi ba, la'alla sai yana ƙara zirori. Amma duk ma'aikata, ranar taron ma'aikata na je na ga wasu ma'aikata, wato in ka kalli wani wallahi sai kai kuka. A kasuwa ko waɗanda aka kore suka bar kasuwa suna da yawa, sai wanda Allah ya ga dama. Manya-manyan 'yan kasuwa, ku ji tsoron Allah, ku yi haƙuri mana, a riƙa tausayawa bayi. Irin su Sayyidina Usman, in sun ga an shiga tsanani irin wannan, abincin suke siyowa su tarabawa, ya siya ma ya tara wannan su na ka ce su na waje kaza da waje kaza, ka riga ka a ɗiba da girma, kowa ko ƙofar gida ya gani ya ɗiba ya ci. A gaya za a rage mutane sauƙi. Kullum fa wannan lifafan da na sa, wataƙila wannan da tsada, wanda ya fi kowa kuɗi a garin nan da ya taɓa mutuwa, akwai wani wanda ya kuɗin da wanda ya kullama neman kuɗi, da lifafa aka binne shi. Duk sarauta da aka yi, da lifafa ake binne mutum. Baka taɓa ganin wanda ya tara tiriliyan 100, wallahi an kai shi da su an binne su. A nan zai bar su dai, sai dai ya taimakawa waɗanda su kuma ba ruwansu da shi. Kana mutuwa sai a ce maza maza ai maza a kai, baba ya takura mana. Wane ɗan ɓallo ɗan biliyan 10 ya ɗan watsa ta nan, dama shi an takura masa. Matar ta ce kuma in accident yayi da jini, ta ce kar a kawo mata shi falo, kar ya ɓata mata kafet ɗinta mai tsada, a Ingila ta siyo shi. Da ka mutu shi.
Yanzu dai kana ga ɗauki ba daɗin da ake yi a ƙasan nan akan maganar wannan shaiɗanin harajin da shugaban ƙasa tun bai wuce wata 2 ba ya jajiko wannan rigimar na batun harajin nan. Aka kafa Almajalisul Watani Lil-Iqtisad, National Economic Council, wanda an yadda masana tattalin arziki ne su da kansu, duk da cewa tattalin arzikin da suka sani dama tattalin arziki ne a mahangar Bature, a mahangar Turawan Yamma na jari hujja, amma su ma duk da haka suka ba da shawara, suka ce a tsaye da abun. Shugaban ƙasa ya biris. Aka zo gwamnoni duka suka haɗu suka yi zama, gwamnonin Arewa su ma a rubuce suka ce ba su amince ba, ya kamata a jingina wannan. Ya yi biris. Haka kuma duk masu faɗa a ji, masu ruwa da tsaki, shugabanni duka na Arewa suka ƙara haɗuwa, su ma suka ƙara rubuta matsaya cewa ya kamata a jingine. Nan ma shugaban ƙasa ya yi biris. Yanzu sai ya ce majalisar ƙasa ita ce za ta iya ɗaukan a takrirun niha'i, su ne za su fitar da final decision na wannan abin, a yi ko kar a yi. Sai aka fara bin su sanatocin one after the other, ana contacting ɗinsu, ana ƙoƙarin nuna musu su tsaya a kan wannan ƙudurin a tabbatar da shi.
Sun zauna a cikin satin nan, shekaran jiya, mun ga debate ɗin da aka yi a Senate da yadda aka tada jijiyar wuya tsakanin ɓangaren 'yan jari hujja, 'yan kare muradan shugaban ƙasa, saboda cimma miyagun manufofinsu, saboda su in jifa ya haye kansu ya faɗa kan kowa, saboda sun mai da shugaban ƙasa shine malikul mulki. Suna neman mukamai a nan gaba, suna ganin shi ke ba da mulki, zai ba su. Saboda haka sun tsaya ka'in da na'in sai an ci amanar al'ummar da suka aika su majalisa, sai an ci amanar talakawan da suke wakilta. Sun kafe akan wannan harajin, lalle ilalla sai an tabbatar da shi. Da kuma ɓangaren da suka kiyaye wannan amanar, suka tsaya a madadin talakawa. Mun ga Sanata Barau Jibrin wanda ya fito daga Kano. Sanata Barau, kaji kunya. Sanata Barau, kaji kunya. Sanata Barau, damar da Allah ya baka, muna roƙon Allah ya ƙwace ta. Yanda ka ci amanar al'ummar da suka aika ka, ka zauna kana tada jijiyar wuya sai an cuci talakawan Najeriya, sai an ƙaƙaba musu wannan haraji, a jefa su cikin kunci. Allah, muna roƙonka ka jefa Barau Jibrin cikin kunci, da dukkan sanatocin da suke tare da shi, Allah ka ɗaiɗaita su. Waɗanda suka tsaya a madadin talakawa, mun ga Sanata Ndume, muna roƙon Allah ya ƙara masa albarka. Wannan mutumin mun gani ba ɗaya ba, ba biyu ba, ya sha jefa rayuwarsa cikin haɗari, a mai taron dangi, ya rasa abubuwa da yawa saboda fighting a madadin talakawa. Ire-iren waɗannan, Allah, muna roƙonka ka ƙara ba su dama. Allah ka kiyaye su da kiyayewarka. Da dukkan waɗanda a fai da ɓoye suke tsayuwa wajen bin haƙƙin talakawa, Allah ka tsare su. Wa'ancan 'yan jari hujja wanda su in dai akan biyan buƙatar su ne sun yadda su sai da talakawa, irin su Barau Jibrin da shaidanu ire-irensu, yana tada jijiyar wuya wai sai an tabbatar da wannan harajin, wanda mun san ƙarya ne. Ba Najeriya ba ne za ta kawo irin wannan ƙudurin mai hankali ya yadda. Don mutanen nan duk abin da ya kamata ƙasa ta dogara da shi ta riƙe kanta sun lalata shi. Mai ne da muke gadara, sun sayar da shi, sun ciyo basussukan da abin da suke tarawa a yanzu, idan Najeriya ta yi generating duk abin da ta mallaka a cikin shekara, kuɗin bai wuce ya biya interest, kuɗin ruwa na bashin da ta ci ba, ba asalin kuɗin ba, ba ruwa. Kuma duk wannan makudan kuɗin da suka ci, me suka yi? Me muka gani a ƙasa? To komai ya ƙare, yanzu kuma an dawo kan talaka, bari a dinga ƙaƙaba musu haraji. Ai mun san haraji ba bakon abu bane, kuma a duniya ana biya, amma ana ganin impact, ana ganin gurbinsa, ana gani a ƙasa. Amma wa'annan azzaluman mutane za su zo su ƙaƙaba mana harajin ne fa, su tatsi kuɗin kuma su ci gaba da waccar facakar da suke. Za a saya wani jirgi, za a saya masu wani motocin miliyan ɗari ɗari, za a yi kaza kaza kaza. A fili za a kawo budget a nindin kashi. Makaranta ɗaya a ƙasar nan ta kawo budget ɗinta na shekara, kwaleji ƙwaya ɗaya ta kawo budget ɗinta na shekara tana neman 600 million, amma da ya zo majalisa aka mai da shi 40 billions, 40 billions da wajen 800 million. Kuma duk duniya ta gani, kuma ba a yi komai ba. Duk duniya ba inda ake wannan sai Najeriya. A wannan ƙasar ne za mu yadda wani tsinanne ya zo ya ce wai za a saka haraji kuma mu goyi baya? Na rantse da Allah, wannan gwagwarmaya ce tsakanin gaskiya da ƙarya, tsakanin talakawa da shaidanun 'yan jari hujja. Muna bin wannan abun bin kwakwafi. Duk tsinannen da sunansa ya gitta muka ga yana goyon bayan tabbatar da wannan harajin, billahi lazi rabbil ka'aba, mu da shi, mu da shi. Duk tsinannen sanatan da ya goyi bayan wannan kuduri, kowaye shi, ko me ya taka, billahi lazi la ilaha illa huwa, zai dawo ya same mu, mu talakawa, kuma za mu hukunta shi, domin ai zaɓe bai kare ba. Sai mun tona musu asiri, ba wanda sunansa zai gitta. Kuma duk wani shegen sanata da bai fito mun gan shi ƙarara faɗa da wannan abun ba, billahi lazi la ilaha illa huwa, fantazir, fatarabbasu, fatarabbasu, inna ma'akum mutarabbisun.
Ku jira mu, wallahi sai mun tona musu asiri. Kowaye shi a ƙasar nan, kowaye ubansa, ko me ya taka, na rantse da Allah sai mun tona mai asiri, kuma sai mun karya shi. Muryar talaka ta fita ku, domin da bazar talaka kuke taka rawa. Talaka ya ba ku ƙuri'a, talaka ya aike ku, shi ya ɗaure muku gindi, kuma shi kuke zuwa ku ci amanarsa. Uwar me kuka yi da kuɗaɗen baya? Yanzu wannan da kuke nema, me za ku yi? Me muke tsammani za ku mana? Yaudara ce da ƙarya. Wannan harajin, masifar da take cikinsa Allah kaɗai san iyakarta, da kuma manufa ta tabar da wannan yankin na arewa. Manufa ce ta a tabar da mu komai, a tabar da mu, mu waye gari ba mu da komai, yanda in ma raba ƙasar za a yi shikenan, dama da aka gama kasara mu. Wannan ba za mu yi shiru a kai ba. Shedanun 'yan siyasa cikin mu, 'yan jari hujja, wanda saboda sun je an cika musu aljihunsu da kuɗi, da 'yan iskan malamai waɗanda za su je a biya musu bukatunsu, su zo su yaudare mu, ko wallahi ƙarya suke, kar muke kallon su. Bakin rai bakin fama, ba za mu yi shiru ba. Muna roƙon Allah, wannan kuduri Allah ya rusa shi. Allah, duk wanda yake da hannu cikin wannan kuduri, mun san shi ko ba mu san shi ba, mun gan shi ko ba mu gan shi ba, Allah ka yaye mana shi mu gan shi, don mu san su wane ne maƙiyan mu, su waye masoyan mu. Allah, duk wanda yake da wata manufa ta a kuntata wa talaka, ya Allah muna roƙonka ka kuntata masa. Duk wanda suke kulla wa talakawa makirci, Allah muna roƙonka ka wargaza su. Damar da ka ba su, Allah ka ƙwace ta. Allah muna roƙonka ka zaunar da wannan ƙasa lafiya. Allah ka zaunar da wannan ƙasa lafiya. Allah, sauƙi kai kaɗai kake sauƙaƙawa, sauƙinka muke nema, Allah ka sauƙaƙa mana. Ya Allah, wannan ƙuduri na haraji, Allah ka tarwatsa shi, Allah ka tarwatsa shi, Allah ka tarwatsa shi. Duk waɗanda suka tsaya masa cikin munafukan 'yan siyasa, Allah ka wargaza su, Allah ka tona musu asiri, Allah ka ɗaiɗaita su. Waɗanda suka tsaya ka'in da na'in wajen yaƙar wannan mummunan ƙuduri, Allah muna roƙonka ka tsaya musu, Allah ka kare su, Allah ka tsare su, Allah ka kiyaye su. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik Allahumma ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.
Yauwa, so dole ne mutum kana musulmi kai imani da kaddara, an gane? To yadda kaga Allah ya kaddara haka ƙasar nan ta tafi, akwai hikima, ko ka sani ko baka sani ba. Aka tara manya-manyan 'yan iska a ƙasar nan, 'yan iska ta fuskar siyasa ko ta fuskar addini, addinin na musulunci ko na kiristanci. Duk wani ɗan iska da ke Afirka, in dai ba a Najeriya yake ba, to photocopy ne. Wallahi malam, abinda za ka ga mustahili ba zai yi ba, sai ka ga ya yiwu a Najeriya. Yau sai ka ga in ka tafi Nijar, abinda ba za ka iya gani ba na zagin shugabanni da waye da waye, kana shigowa Najeriya sai ka gani. Eh, shi yasa ku ta zagi su ƙyale ku, ku ta muguwar addu'a, sai kun gama zagi kun yi muguwar addu'a, gobe kawai sai ka ji an ci an ƙara kuɗin mai. Su shugabannin Najeriya zagin ma bai damun su da waye, inda ba gashi nan ana ta maganan haraji ba. Wannan harajin gwamnoni sun tashi sun ce ba su yadda ba. Mutane fa ba su san halin da ake ciki ba. Eh, a'a, ba me su suke gyara ba. A'a, wannan ai yafi ƙarfin me sai alga ta malam. Tsarin fa yadda harajin yake fa, in ya fara aiki, ba wai a rana ba sau ɗaya za ka biya harajin. In dai za ka yi mu'amala da ka sai kaya ne ta banki, to gwargwadon fa abin da ka siya a wuni kullum, gwargwadon harajin da za ka biya ba. Wadaka in ka sai abu guda 100 a wuni, in dai ta hanyar transaction ne, to sai ka biya haraji sau 100 a rana. Ga cash ɗin yanzu ana ta janyewa, babu.
Yanzu haka GT in dai za ka yi sai sun kire ma wani naira 6.
Eh, ai shi wannan tsarin yanzu turka-turka ake, bai riga ma ya fara ba, ana so ya fara ne ba. To gwamnoni sun tashi sun ce ba su yadda ba, saboda yanzu abin da aka zo aka yi ce na ƙarin kuɗin mai wanda tun da ɗan Najeriya yake yanzu, waɗanda suka wani ce waɗanda suka yi murnar Buhari ya ci zaɓe suka mutu, yanzu inda za ka tashe su ka ba su labarin halin da Najeriya take ciki, anya ba su ce ƙarya kake ba kuwa? Eh, wala sai sun ƙaryata ka. Eh, ƙarin kuɗin mai na fitar hankali wanda ɗan Najeriya bai taɓa gani ba. Mai daga bai kai 200 ba Farashin sai ya zo ya hauhawa cikin shekara ɗaya da wani abu ya haura har ₦1,000. Wannan abin inda za ka ce ma mutane zai iya yiwuwa a ƙasar nan, za a ce maka wallahi ba zai yiwu ba. Ba haka ba ne? To gashi ya yiwu. To ana cikin wannan tsadar man fetur ɗin nan, kafin a ƙara kuɗin man fetur, daga Sakkwata zuwa nan kuɗin mota 4,000 ne, amma yanzu kuɗin mota daga nan zuwa Sakkwata ya kai naira kusan ₦15,000. Eh, wannan motar Highlander nan tamu, in muka je gidan mai bai kai 15,000 ke cika ta, amma yanzu 80,000 da wani abu ke cika ta. Eh, dala ina talaka zai saka kansa? To ana fa cikin wannan kadamin abinda su gwamnonin kenan suka ce yanayi na matsatsin rayuwa da ake ciki a ƙasan nan, mutane ba su gama warwarewa ba, sannan a sake ɗauko wani haraji a ce a sama mutane irin wannan haraji, wallahi yana da wahala. To amma ai kaga sun yi kunna uwar me uwar shegu da abu.
Malam, ai percentage na harajin ya tafi Lagos.
To.
Lagos da Rivers da Abuja.
To.
Su za su janye 70.
Su za su
Su za su janye nawa na duk harajin da za a biya a ƙasar?
30% ne kawai.
Allah ya kiyaye.
Yanzu insurance company da suke nan. Ai babban damuwan shi ne yanzu ba ana biyan insurance na harajin mota ba. Third party insurance. Ai yawancin ka duba insurance, mu a nan tsarin addini ma bai bar mu yi insurance saboda abun da ya so in ka zo ka ga abun da aka gaya ma arewa, headquarters na Lagos, sai a ce maka abun da za a yi a Lagos za a yi, to wannan kuɗin da aka yi a nan Lagos zai tafi.
Tafiya Lagos straight.
Wallahi tallahi in faɗa maka sai a hankali. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace.